Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labaran duniya wanda ke zo muku daga nan tashar talabishin mallakar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin kula hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jiha. Sunana Ahmad Abdullahi Gada. Da farko ga kanun labaran. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nemi 'yan Najeriya da su zama masu yi wa kansu fatan alheri. Mataimakin shugaban ƙasa ya bar Abuja zuwa Davos da ke ƙasar Switzerland domin halartar taron tattalin arziki. Rundunar sojin Najeriya ta ba da rahotannin tarwatsa wasu dabobi da sansanonin 'yan ta'adda. Matatar man Dangote ta bayyana sabon farashin mai ga 'yan kasuwan ƙasar nan. Wannan da sauransu na tahe a cikin gundarin labaran namu. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nemi 'yan Najeriya da su zama masu yi wa kansu fatan alheri a kan matsalolin da suke addabar ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasar ya faɗi haka ne a ƙaramar hukumar mulkin Karu da ke jihar Nasarawa a lokacin ƙaddamar da matatar sarrafa waken soya da kuma bikin ranar haihuwar Farfesa John Kennedy Opara, tsohon babban sakataren ƙungiyar Kiristoci na ƙasa. Taron ya samu halartar tsohon shugaban ƙasar Sierra Leone Amos Bai Koroma, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri, sai tsohon gwamnan jihar Rivers Farfesa Ben Ayade da tsohon babban mai shari'a na ƙasa Justice Walter Onnoghen da kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule, wanda mataimakinsa ya wakilta. Mataimakin shugaban ƙasa ya bar Abuja zuwa Davos da ke ƙasar Switzerland domin halartar taron tattalin arziki na duniya. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar zai wakilci Najeriya a taron tattalin arziki na wannan shekarar da muke ciki. Wannan na ƙunshe ne a cikin bayani da mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasa akan yaɗa labarai Stanley Nkwocha ya sanar. Ya ce ana sa ran mataimakin zai haɗu da shugabannin ƙasashe da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki akan yadda za a haɓaka tattalin arzikin duniya. A yayin da yake birnin Davos, zai tattauna tare da ƙulla yarjejeniyoyi da wasu shugabanni da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Rundunar sojojin Najeriya ta ba da rahotannin tarwatsa wasu dabobi da sansanonin 'yan ta'adda ɗan ta'addan nan Bello Turji, tare da kashe ɗansa da kuma lalata kayayyakin da suke amfani da su. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani bayani da mai sharhi akan al'amuran tsaro Malam Zogalo Makama ya ce harin ya ƙunshi sojojin ƙasa da na sama a ƙarƙashin rundunar Fansan Yamma, wanda ya yi sanadiyar tarwatsa maɓoyar 'yan ta'adda da ke fakai a cikin ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, duk a cikin jihar Zamfara. Daga cikin sansanonin da aka farmaka sun haɗa da zangon Ɗan Gwandi da zangon Tsaika da zangon Kagara da wasu makarantu da ɗan ta'addan yake amfani da su a matsayin wajen ajiye makamai da kuma abinci. Jami'ar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Benin da ke jihar Edo, Farfesa Louis Monday, ta yi watsi da dokar haraji da gwamnatin tarayya ta gabatar. Ta sanar da hakan ne a lokacin da take ganawa da manema labarai a garin Benin da ke jihar Edo, inda ta bayyana yunƙurin soke hukumar tallafawa manyan makarantu na ƙasa a matsayin yunƙurin ruguza ilimi a ƙasar nan. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta yi watsi da kaso 50 da sashen dokar ta shekara ta 2025 ta baiwa jihohi, yayin da sauran kaso za a raba su ga sauran hukumomin ilimi.
Matatar mai ta Dangote ta bayyana ƙarin kuɗin litar mai da aka samu a matatar man ta daga Naira 950 zuwa 995 a duk lita a matsayin abin da ya dace. Wannan sanarwar ta bayyana haɗakar da aka yi da kamfanoni waɗanda suka haɗa da Andro da Haidin da kuma kamfanin MRS a matsayin farashin wucin gadi. Wannan matakin zai rage tsadar man fetur ɗin da kuma tabbatar da sauƙi a nan gaba. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nemi 'yan Najeriya da su zama masu yi wa kansu fatan alheri. Mataimakin shugaban ƙasa ya bar Abuja zuwa Davos da ke ƙasar Switzerland domin halartar taron tattalin arziki. Rundunar sojin Najeriya ta ba da rahotannin tarwatsa wasu dabobi da sansanonin 'yan ta'adda. Matatar man Dangote ta bayyana sabon farashin mai ga 'yan kasuwan ƙasar nan. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Ahmad Abdullahi Gada nake cewa wassalamu alaikum.